Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 26.
Kasancewar ta baƙuwar shiga a yanar gizo, ya sa Amina bata sha wahala ba wajen tsindima Nawara a cikin duniyar chatin ɗin banza da samari 'yan bana bakwai. Dama a lokacin tana ganiyar rawar kai da jin ita ma fa ta kai wata haɗaɗɗiyar budurwa. Duk da account ɗinta na Facebook ba asalin sunanta ba ne, amma hoton da ta ɗora asalin hotonta ne. Sai abin ya haɗe mata biyu, ga tashin budurci tana cikin shekara ta 14, 15, ga matasa 'yan bana bakwai 'yan ƙarya da suke bin hotunanta da wow, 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 suna cika mata inbox da saƙonnin soyayya. Don tana sharewa tana ɗauke kai da zigar Amina har ta fara sauraron su. Har ya zamana tana ɗaukan hotunanta na wasu sassa na jikinta, tana tura samarin da ta aminta da zaƙaƙan kalamansu. Su kuma suna ci gaba da kururuta ta da kalaman da suka lura ta fi so. A haka ta dulmiya ta yi nisa sosai a rayuwar da babu wanda ya taɓa ramfota a gidansu. Amina ita ta haɗa ta da saurayin da ya taka muhimmiyar rawa gurin ƙarasa canza mata rayuwa gaba ɗaya. Domin tun suna chatin kaɗai suka koma yin waya a ɓoye da musayar saƙonni ba tare da iyayenta sun ankara ba. Har suka kai matakin da ya sa tsananin santa da yake yi, da yadda yake ji ba zai iya ci gaba da rayuwa ba tare da sun haɗa ido da ita ba, ya sa shi tasowa takanas ta Kano tun daga garin Abuja, inda yake zaune da iyayen shi, har zuwa Kaduna gurin Nawara. Da farko hankalinta ya tashi sosai da jin gashi a garin Kaduna. Ta san dai ko giyar wake ta sha bata isa ta kawo shi gidansu ba. Bisa shawarar Amina, ta tsaye da ƙaryar da za ta faɗa Momi ta fita ba tare da an hana ta ba. Babbar sa'a da ta taka a lokacin shine mahaifinta baya nan. Ta gilla Momi ƙarya za su yi haɗaka zuwa dubiyar malamarsu ita da sauran 'yan ajinsu. Karo na farko da Amina ta fara zuwa gidansa a lokacin, ta je a matsayin 'yar ajin suna ware ce za su biya ma sauran ƙawayen, daga can kuma za su wuce gidan malamarsu. Da yanayin ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali a fuskar Momi, ta karta Nawara kashedi gab da za su bar gidan. Nawara, kar ki kuskura ki daɗe fa. Kin riga dai kin san halin daɗin ku, baya son irin wannan gaishe-gaishen. Ki dawo da wuri. In banda ma an biyo miki wallahi babu inda za ki je. To Momi, in Allah ya da ba za mu daɗe ba. Su biyun suka amsa kashedin aladabce, suka fice da zumbula-zumbulan hijabansu har yana share ƙasa. Kamar dai da gaske dubiyar za su je. Suna fita daga gidan suka yi canjin ƙananan hijabai, suka ɗaura niƙab don ɓadda kama, suka tara a Daidaita Sahu har zuwa gidan abokin Habib ɗin, inda ya sanar da su ya yi masauki. Shi dama Abdul mai masaukin Habib saurayin Amina ne. Da haka ko da suka je gidan, kowanne a cikin samarin budurwarsa ya ja suka shige cikin ɗaki. Har suna yi wa junansu tsiyar hira tsakanin budurwa da saurayi babban sirri ne tsakanin zukata biyu. Idan ba dole ba, ko ƙuda ba a so ya ji zaƙaƙan kalaman da za su furta wa juna, balle har ya kwasa zuwa gaba. Hadisi ne ingantacce, a duk sa'ilin da namiji da mace suka keɓe, to na ukunsu shaiɗan ne. A wannan haɗuwar, bayan 'yan wasanni da daɗin bakin ba za a zarce haka ba, har mai aukuwa ta auku. Inda Habibu ya nasara amshe budurcin Nawara ba tare da duk su biyun sun ankara ba. Bayan ya kai matakin da ba zai iya dakatar da kansa ba, ita kuma da ta yi yunƙurin hanawa, sai ya gwada mata ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya ba ne. Hankali tashi ta dinga rishin kuka. Don yana rarrashi shi kaɗai, a dole ya fice ya kira mata Amina. Abu ɗaya da ya ɗan kwantar mata da hankali shine yadda Amina ta yi ta nunar mata wannan ai ba komai ba ne. Asali ma abin da ake yi kenan tsakanin samari da 'yan mata wayanda suke tsananin son junansu. Da wannan huɗuba da ta dinga yi mata, da yadda Habibu ya dinga tarairayarta da zaƙaƙan kalamai da manyan alƙawura daban-daban, har yana ba ta kyautar waya mai girma da ya zarce nata. Sai ga ta ɗororo ta miƙe akan hanyar da suke so, babu batun da na sani. Duk irin ciwon da take ji haka ta maze. Amina ta taya ta ta gargasa jiki, ta sha maganin kashe zugi da abokin Habib ya kawo mata. Ta lallaba suka yi sallama ta koma gida bisa rakiyar Amina da wata ƙawar Amina wadda suka biya gidansa suka ɗauko don ta ƙara ɗauke hankalin Momi. Idan Allah ya tashi jarabtar bawa, dusa ido da wayo da tsarewa, sanda wani zai dogon barna a gonar da kake killacewa, ba za a taɓa ankarewa ba. Da matuƙar mamaki ƙwarai na yadda Nawara ta dinga aikata abubuwan da take so ba tare da iyayenta sun ankare da halin da take ciki ba. Habib saurayinta na farko haka ya mayar da ita kamar wata farkasa. Duk yadda ya bushi iska ke wata ta taso masa, haka ya ci gaba da kai mata ziyara akai-akai. Ita kuma tana sakar jiki tana zuwa gurin shi. Kwatsam ba tare da ta ankare ba sai ga ciki. Tsabar tashi hankali sai da ta rasa me za ta yi. Ta kira Amina tana mata ihun kuka da kururuwa. Ita kuwa ta dinga kwantar mata da hankali.
Suka yi mahaɗa a hanya zuwa makaranta, ta ja ta zuwa wajen likitan da ya zubar mata da cikin. Jikinta ya ɗan yi sanyi sosai bayan faruwar al'amarin. Suka rabu da Habib ba don sa ran shi ba. Tun yana mata zarya da magiya tana ƙin ɗaga mishi kira har dai ya gaji ya ƙyale ta. Ita kuwa Amina ta ci gaba da ƙara shige mata jiki da ƙara ziga ta tana kaɗa mata gangar sheɗan. Har dai ta yi nasarar ƙara tsindima ta ruwa tsindin. Amina ta girma Nawara nesa ba kusa ba. Ta fi ta wayewa da iya tankwasa harshe. Don haka daɗin bakin da Amina take mata yasa take jin abin da take aikata ba komai ba ne. Don tana jin rashin daɗin abin da take aikatawa a wasu lokutan, har ya riga ya bi mata jiki, ta daina damuwa ko kaɗan. Bambancinsa kawai, ita Nawara abin nata bai girma ba kamar na Amina, wadda ita har garuruwa take bi da manyan ƙusoshi. Ita kuwa tun bayan rabuwarta da Habib ba ta ƙara bin wani ba, illa iyaka dai ta dinga amfani da jikinta tana bin malaman makarantarsa suna ƙara mata maki. Daga baya kuma ta fara biyu wa samarin ajinsa sama-sama. Abin ne kamar wani ƙadara da asiri. Doya da ta so ta daina abin da take yi, abin ya ci tura. Daga baya dai da ta ga duk ƙoƙarin da take yi, hakanta bata cimma ruwa ba, sai kawai ta watsar da komai ta ci gaba da harkokinta. Kafin ta ƙarasa gurin Amina, ita har ta hangi shigowarta. Da haka ta ɗaga mata hannu ta ya fito ta alamun ta je. Lallausan murmushi ta saki ta ƙarasa inda Amina take. Kai tsaye kujera ta ja ta zauna, ba tare da ta jira an mata izinin zama ba. Goran lemon Coke da ke ajiye a gaban Amina ta buɗe ta kafa baki ta fara sha cikin nutsuwa. Sanyin da yake ratsa ta yasa lokaci bayan lokaci take limshe ido haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Da alama dai kin kwaso kishirwa. Daga ina kike haka ne ‘yan mata? Amina ta tambaye ta tana kallon yadda bata cire gora a bakinta ba har sai da ta kusa shanyewa. Ke dai bari, yau gaba ɗaya ni muka yi muna lecture. Ga wannan rana da ake zabgawa ga zafi, ba dole bawa ya ji kishi ba. Dariya Amina ta saki mai sauti har sai da ta sa mutane suka fara juyowa suna kallon su. Shegiya ƙawata, kin ga dama kenan kin fara shiga class. Yaushe kika fara? Ba ni labari. Ta yatsa na fuska haɗi da mele baki gefe ɗaya, sannan ta ce, to ya zan yi Ami? Na gaji da halin wancan ɗan akuyan ne wallahi. Na gama fahimta amfani kawai yake yi da ni ba wani abu ba. Sai faman kwashe min kuɗaɗe yake yi, gagara da yake kwasa a jikina. Abin ya fara isa ta. Shi yasa na ce bari kawai in yi ƙoƙari in dinga shiga ajin, ina mai da hankali ni ma in huta. Tunda dama can da ƙwaƙwalwata. Shiririta da na sa kaina ne ta sa na zama koma baya. Ai dama ina faɗa miki, ke ce dai ba kya ji. Kin biye waɗannan sakarkarin ƙawayen naki da ko a harkar ba su da wani class. Ni ina zan iya zama wani gardi yana juya ne yadda yake so. ‘Yan mata, ki shigo birni ki ga yadda ake kashewa ‘yan shiloli irin ki maƙudan kuɗaɗe wallahi. Wani kallon shi kawai idan kika yi sai ya watsa miki daloli a jiki, balle a yi zancen babban abin. Amma kin ki, kin zauna kina ciyar da wani tsohon najada a banza a wofi. Jiki a sanye Nawara ta kalle ta. Ba za ki gane ba ne wallahi Amina. Yanzu ba ni da wani lokaci kamar da. Dadi ya ƙara ninninka min tsaro akan yadda yake min da. Kuma yanzu tafiye-tafiyen da yake yi ma ba kamar da ba ne. Da ya gaggawar katse ta. Kin san Allah? Kawai dai biki niyya ba ne. Amma dan ta daɗin ki ai ba wani abu ba ne. Abin nan fa iya taku ne kawai ba wani abu ba. Idan kika san yadda zaki bi harkokin nan, sai kiga babu wanda zai ramfo ki. Ni yanzu gidanmu yayuna maza biyu ba 'yan sanda ba ne? Amma ya aka yi har yau babu wanda ya san halin da nake ciki. Iya taku ne big girl, da kuma sakawa rai zaki iya. Nawara ta yi ‘yar dariya. Ke fa dama tun tala-tala ai barikancinki ya dama nawa ya shanye. Ni dai yanzu ki mana order chips, yunwa nake ji. Ga account ɗina da jakata ƙarab suke kamar an yi sata. Dama shigowa na san ba zan yi shigowar banza ba. Gayu za su ciyar da kyakkyawar ɗaliba kamata. Ta ƙarasa magana haɗi da kashe wa Amina ido ɗaya. A tare su biyan suka ƙyalƙyale da dariya haɗi da tafawa. Kina ɗiyar daɗi guda? Ki mishi waya ya turo miki da kuɗi mana. Ta dafe baki da murmushi a fuskarta. Wai, rufa niki saya ni dan Allah. Duka duka yaushe turo min da kuɗi na bi ta kansu ba tare da na yi wani muhimmin abu ba. Dama ya fara damuwa da irin kashe-kashen kuɗin da nake yi. Shi yasa na ce miki fa na daina biyo wancan ɗan iskan. Cinye min kuɗi yake a banza. Yanzu dai daga farkon semester ɗin nan har zuwa yanzu wallahi ya ci min kuɗi sun kai 100,000. To ina dalili? Ta taɓe baki tana hararar ta ƙasa-ƙasa. Ai ke kika ga zaki iya. Da kin bi shawara ta tun farko, ai da hakan bata faru ba. Cikin biyu sai dai ki zaɓi ɗaya. Kuɗi ko kayan kuɗi. Kuma da kina haɗa karatun da ‘yar buga-buga, ba sai dai kawai ki ji ana ta miki ruwan kuɗi ko ta ina ba? Idan na yi hakan kamar na raina ƙoƙarin da daɗi yake yi a kaina ne. Tunda dai har ga Allah ban nemi abu a wajen shi na rasa ba.
In ban da gangan ma da shaiɗan yake buga min a wasu lokuta, wannan hanyar da nake bi ai bata dace da ni ba. Ai sai ki ana nuna miki halin da duniya take ciki kina rintse ido. Ba tare da ɓata lokaci ba Amina ta musu odar chips da dankalin Turawa da sos ɗin hanta da ƙwai. Har suka gama cin abincin ba su ƙara taɓo magana da suka yi ba. Sai wata da suka fara. Ko da suka gama ba su sake ɓata lokaci a cikin gurin ba suka fita. Amina tana rataye da designer handbag ɗinta ta Chanel a kafaɗa. Kai tsaye ta nufi wata galleliyar mota BMW wadda wani matashi yake zaune a ciki yana jiranta. Ta juya tana kallon Nawara ta ce, "To ni zan shige, sai yaushe kuma?" Nawara tana ƙarewa motar kallo da santin haɗuwarta a zuciyarta, ta amsa da, "Zan yi ƙoƙari in shigo gidan naku cikin weekend ɗin nan, sai mu ƙarasa magana da muka fara." "Ba matsala, sai kin zo." Ta ɗaga mata yatsu biyu alamun bye, ta shige motar saurayin suka ja suka tafi. Ko bayan wucewarsu, Nawara ta daɗe a tsaye, ta yi ta bin mota da kallo har ta ɓacewa idanunta. Daidai lokacin kuma ɗalibai suka fara fitowa daga makarantar tasu alamun an tashi, tunda dama ƙin shiga laccar ƙarshe tai. Da haka ta tsallaka zuwa inda suke bi ta jerin waɗanda suke jiran a zo ɗaukar su. I love you too, my angel. Mm, eh? Musin ya faɗi ta cikin wayar da take kare a gefen kunnen shi. Yar dariya ya sake a tausashe bayan ya gama tura Manira samba ta cikin iska. Ya kashe wayar yana murmushin yadda ta yi saurin kashe wayar ta can ɓangaren. Alamun ya jefa ta a kunya mai tsanani. Abokin shi da ke zaune tuntuna a gefen shi yana sauraron shi baki buɗe tun da ya fara wayar. Ya kwashe da dariya har yana tafa hannuwa. Kai mutumin nan, wannan duk ƙauna ce da soyayya haka? Da alama dai Allah ya kama ka a wannan karan. Wani irin tsaki ya saki yana harara abokin nashi. Bai ce mishi komai ba, sai da ya buɗe firij ɗin da yake ajiye a gefensa ya ɗauki kwalbar whisky ya buɗe. Ƙaramin kofi ya ɗauka ya tsiyaya a ciki, ya kafa a baki yana sha. Sai da ya shanye wanda ya zuba tas, sannan ya juya ga abokin nashi ya ce, "Ba na son rashin mutunci Bilal, kada ka ƙara yi min wannan mugun fatan, ba na so." Da mamaki sosai a fuska abokin ya ce, "Kamar ya mugun fata? Ka kuwa ga yadda kake magana kana ta wani irin lankwasa harshe, kana ta wani lallankwasa murya? Tunda nake ban taɓa jin kayi mace irin wannan abun ba. Kaga kuwa dole in tunanin ko Allah ne haɗa ka da kala aure." Yayi wani muskilin murmushi. Haba wa malam, ai ba yanzu ba tukunna. Wannan dai tana ɗaya daga cikin kyawawan kifayen da ke cikin komata. Ta kamu ta kowane ɓangare. Ni kuwa lallaɓa nake ina ƙara kiwata ta har zuwa lokacin da zan yi mata kwab ɗaya. Shi da abokin suka kwashe da wata iriyar dariya suna kashewa. A nan gidan shaƙatawa da ya kasance mallakinsa ne, suka zauna suna shan giya da busa sigari da shisha. Zuwa lokacin da suka gama su duka biyun sun yi mankas. A nan tsakiyar falon suka baje suna shirme da shiririta har bacci ya ɗauke su hankalinsu kwance.
Sa kai aka ce ya fi bauta ciwo. Ranar Asabar da duku-duku Nawara ta katse baccin da take bala'in jin daɗinsa. Dama tana fashin sallah, da haka ido kawai ta wanke, ta goge baki, ta fice daga cikin ɗakinsa ta kama aikin gida, abin da san baya daga cikin halayenta. Ko kafin mominsu ta fito daga ɗakin ta, ta share falo, ta yi mopping, ta share farfajiyar gidan. Baki kawai momi ta kama tana bin Nawara da kallo, ta ma rasa ta cewa. Da ɗan murmushi a fuskarta ta duka a ƙasa tana gaida momin, sai sun ne kai take irin alamun jin kunyan nan, ba sabon ba. Nawara, ke ce? Ko an canza min tawa Nawaran maƙiweciya da wata mai zafin nama da son aiki ne? Momi ta jefa mata tambayoyin, a lokacin maɗaukakin mamaki bai bar kan fuskarta ba. Kai momi! Ta faɗi tana dariya haɗi da ƙara sinne kanta cikin jin kunya. Da gaske fa, ba ni labari dai. Yau kuma me ya shigo cikin ƙwaƙwalwarki ake buga wannan sammakon aiki, Nawara? Wallahi ba komai momi, kawai dai yau aiki nake son in taya ki, shi yasa. Kuma ni na cewa Manni ta yi baccinta, duk abin da take yi zan fanshe ta. Maganganun dai kamar ba su shiga momi ba, amma sai bata ƙara ja da nisa ba, ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya sa da gaske kike yi, Allah kuma ya sa ki ɗore a hakan. Amma ni dai a raina sai nake ji kamar banza ba ta kai zomo kasuwa. Mu je kicin ɗin." Tana dariya ta amsa addu'ar, sannan ta bi bayan momi suka shiga kicin, kamar ya da ƙanwa. Momi Ziyada tana da kyawun jiki sosai, ta yadda idan ba wanda ya sani ba, ba za a taɓa cewa ita ta haifi Nawara da Munira ba. Kai tsaye za a kira su da ƙannanta saboda kama da suke da ita. Suna ‘yan hirarrakinsu tana kama momi aiki, ba kamar Munira ba da zuwa lokacin ta gama karanta komai na aikin kicin ɗin. Nawara kan ba sosai ta iya wasu abubuwan ba, komai za ta yi sai ta tambayi momi gudun kuskure ko kuma ta cika fiye da yadda ake buƙata. Momi, gishirin ya isa haka?
Mummy, guda nawa zan zuba magin? A haka dai suka kammala girkin, suka tattara komai da za su buƙata suka yi falo, aka jera akan teburin cin abinci. Da yake Kamis ba a gidan ya kwana ba, a yadda ya ce musu ya je Abuja wajen wani taro mai muhimmanci, sai washe gari Lahadi zai dawo. Da haka ta gurin girkin ba su yi sanwa da shi ba. Munira da ta kusa raba dare suna musayar ba fulawa ruwa ita da Musin, ba ta san waina da ake toya ba, sai da alam ɗin wayarta ya buga. Sosai ta ji daɗin baccin da ta rama. Dama bashin bacci ne fala idanunta. Shi yasa ko da Nawara ta ce mata ta kwanta ita za ta yi ayyukan, bata tankwaɓe ta yinta ba. Ko a yanzu da kyar ta tashi ta shiga bayi don ta yi shirin Islamiyya. A can falo ko da suka gama jera kayan karin kumallo, Nawara bata zauna ba. Kicin ɗin ta koma. Tas ta wanke gurin da suka ɓata. Ta shiga ɗakin Momi sai ta same ta ta fito daga wanka tana zaune a gaban gado tana waya da Anti Karima. Ganin shigowar ta ya sa Momi ta takaita hira bayan ta ba Anti uzurin za ta sake kiranta. Idanunta ta mayar kan Nawara bayan ta ajiye wayarta a gefenta. ‘Yan matan Momi, ya aka yi? Da shagwabe fuska tai ta ƙarasa gefen gadon ta zauna tana kallon uwarta fuska a marairaice. Momi, dan Allah dan Annabi ki banni in je wajen saukar da ƙawata za ta yi na Ƙur'ani mai girma. Kin tuna ƙawata Amina wacce muka yi sakandare tare ko? Ita ce ta yi walimar sauka yau. Duk tsaffin ƙawayenmu na sakandare za su je, za a haɗu a yi zumunci. Dan Allah Momi, ni ma ki banni in je. Nawara, na san ki da masifaffen wayo na banza da wofi. Idan aka bibiya babu wata ƙawarki da za ta yi sauka. Wallahi Allah da gaske nake Momi. Ki manta Aminan ne? Kuma wallahi gidansu kaɗai zan je. Ana gama walimar zan dawo. Dan Allah ki bar ni. Kin ji sweet Momi? Dan dariya Momi tai tana jinjina halin ɗan yau. Wato dama saboda hakan ne sa yau kika tashi da aiki tuƙuru babu ƙaƙautawa dan ki toshiyar bakin Momi ko? Da sauri ta girgiza mata kai tana dariya. Ayya mana Momi na, Allah ba haka ba ne. Da gaske yau aikin nake jin yi. Kuma ko ba yau ba zan dinga fitowa ina kama miki aiki. Ba yau kullum dinga saka wa Munira ba. Ni dai dan Allah ki bar ni in je. Allah idan ban je ba za ta ji babu daɗi. Kuma kin ga duk sauran ƙawayenmu za su haɗu. Za a yi ta tambayar ina nake. Shiru tai tana tunani. Kamar ta barta, kamar kuma kar ta barta ta tafi. Can sai ta ce, kin san dai daɗin ku baya nan ko? Zai iya dawowa yau, duk da ya ce sai gobe. Kuma idan ya dawo gidan nan ba nan, ba ƙaramin masifa za mu sha ba, kin sani sarai. Shagwabe fuska ta ƙara ta sake matsa kusa da Momi. Ta ce, to ai ba lalle sai ya sani ba Momi. Tunda yanzu dai baya garin. Idan ta kama zai dawo yau ɗin ma aikin san ba dawowa wuri zai yi ba. Kafin ya dawo tuni na je na dawo. Dan Allah kar ki ce a'a Momi, kin ji? Ki yi min alfarma please. Irin yadda take sai ta ma ba mahaifiyarta ta dariya. Ta ɗan murmusa tana girgiza kai, ta ce Allah ya shirye ki Nawara. Har yanzu biki san kin girma ba. To shikenan, ki je. Bayan mun gama karya sai ki shirya, ko zuwa 10:30 sai ki tafi. Amma fa ki tabbatar kin dawo da wuri. Miƙewa ta ta daka tsalle tana ƙyalƙyala dariya kamar wata ƙaramar yarinya. Sai kuma ta yi wa Momin wata wawuyar runguma, bakinta har kunne tana mata godiya, kafin ta kwasa da sauri ta fice daga ɗakin. Zuciyarta cike fal da matsanancin farin ciki. Ko da ta shiga ɗakin su, sai ta samu Munira a zaune tana ƙara duba littattafan darasinta. Kusa da ita ta zauna tana dafa kafaɗarta. Da ɗan murmushi a fuskarta, murya a tausashe, ta ce, Muni sweet sis, kin tashi? Kin ga yau ba zan samu zuwa tafis ba. Dan Allah idan kin je ki ce wa mu'allim Aminiya ta ce take sauka. Yau ba zan samu zuwa ba. Kin ji ‘yar ƙanwata? A lalace Munira ta ɗaga mata kai. Ta bi Nawaran da kallo lokacin da ta miƙe da sauri ta faɗa ban ɗaki. Taɓe baki tai. Ko rantsuwa tai babu kafara, ta san ƙarya Nawara ta shirga musu. Domin duka ire-iren ƙawayen da take ganin Nawaran tana hulɗa da su, ba ta tunanin akwai wacce take zuwa Islamiyya, don san babu a kamanni. Littafan da take duba ta rufe, ta mai da su cikin jaka. Ta ɗauki gogaggen hijabinta da yake ajiye a gefe ɗaya, ta rataye jaka a kafaɗarta ta fice daga ɗakin. A kan teburin cin abinci ta samu Momi da sauran ƙannansu. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida ta, kafin ta ja kujera ta zauna tana amsa gaisuwa da ƙannanta suke mata. Maburuka, ya jikin naki? Na ga kin yi shirin makaranta. Har kin gama warwarewa? Ta tambayi ƙanwata da take bi mata. Ganin kwanaki 3 da suka gabata yarinyar kwana take da zazzaɓi. Har sai da Uncle Jamilu ya ɗaura mata ƙarin ruwa a gida. Kafin yarinyar ta amsa, Momi ta karɓe da cewa ke ma dai kya faɗa. Ni ma kakabin da na gama mata kenan. Amma tunda ta ce za ta iya, ai za ta iya ɗin ne. Ita ba ƙaramar yarinya ba ce sosai. Abin da ba za ta iya ba ma ba za ta tatago shi ba.
Haka ne momi. Mabru Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah. Suka amsa gaba ɗaya. Wai ina Kamis ne? Kana can kana farauta, nan kuma shuka da kai tana gab da fidda 'ya'ya. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.